Idan mun fassara littafin Muwaɗɗa, za mu koma bayani kan littafin jagoranmu, Shehu mu, Shehul Islam a Shehu Ibrahim Nyass radiyallahu ta'ala anhu, littafin da ya mana na hidima ga Annabi kuma hidima ga addinin Musulunci, ma'ana girmamawa ga manzon Allah kuma da neman albarkacin manzon Allah. A yau harafin da za mu shiga shine harful wawu ba, harafi wanda yake farawa da waw. To shehu yana farawa da haka: Bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Shehu yake cewa wasiqitu bi rabbin jadali jada, nan zaka tsayar da karatu. Na amince da Allah ubangijin kowa da kowa, shine wanda dukkan annabawa suke masa bauta, shine wanda dukkan sahabbai suke masa bauta, shine wanda mala'iku suke wa bauta. Ni ma na amince da shi, shine ubangijin kowa, shi zan yi wa bauta. Ba wani sarki abin bautawa da gaskiya sai shi. Jada ɗin nan da ya bani, sai ka ce billa ɗa'ifi, tausasa wa salli a gare ni, ya bani rahamarsa a gare ni, shine ya bani tausasawa, ya bani ɗaukaka, ya bani dukkan rahamomi, ya tattaro su, ya miƙa su zuwa gare ni. Shehu ya ce na amince ga wannan ubangiji, kuma shine nake bauta, ubangijin kowa da kowa, ubangijin annabawa, ubangijin dukkan bayi gaba ɗaya. Kuma sai ka ce wa sikitu, na amince wa bil Mustafa ukatari, annabi Muhammad, shi nan tsira da amincin Allah, shi ma na amince da shi. Na yadda Allah ne ya aiko shi, bawa ne na Allah, manzo ne na Allah. Ainul ma'arifi shine ainihin sirrin arifai gaba ɗaya. In aka ce arifai, tun daga annabawa har abin da ya kasa, to manzon Allah shine sirrin su. Shehu ya ce na aminta da shi wannan annabin, na yadda manzo ne na Allah, kuma na yadda bawa ne na Allah, kamar yadda na yadda da Allah ba wani sarki abin bauta da gaskiya sai shi, to na yadda annabi Muhammadu, na amince Allah ne ya aiko shi. Ina ji ana fahimta ba? Shu'uni, shehu ya ce sha'ani na, ma'ana al'amari na, rafa'atu kullan lillahi sayyidi, na ɗaga su dukkan su ga Allah wanda yake shine shugaban annabawa ɗin, shine ubangijin annabawa, shine ubangijin kowa da kowa, kuma ne shine shugaban kowa. Ma'ana sha'ani na gaba ɗaya na dangana shi zuwa ga Allah ɗin nan, ubangijin kowa, ma'ana kenan. Wa wasiɗati, amma tsane na zuwa ga Allah, ina shaida wa duniya almahamudu shine annabi Muhammadu ɗin nan abin yabo, almahamudu. In an tambaye ka wane ne tsane na, ka ce annabi Muhammadu wanda yake da suna almahamudu ba, abin yabo, babul lataifi, shine ƙofar tausasawar ubangiji. Duk wanda yake so Allah ya tausasa masa, ya kamun kafa da annabi Muhammadu ya gani, yanzu nan Allah zai tausasa masa. La in shaqqa anni bil amini mazarahu, baiti na uku. Idan wani abu yayi nisa a gare ni na wajen ziyara annabi Muhammadu amintaccen Allah ɗin nan, yanzu gashi kana so ka tafi Makka, ai taimaka nisa, ba kuɗin zuwa, ba a samu iko ba. Idan wani abu ya mun nisa na wajen ziyara annabi Muhammadu, kai ma ya maka nisa, kana so ka je Madina ka gan shi, baka samu dama ba, to ka karɓi tarbiya mana.
Ƙara lafiya. Allah saka.
In ji shehu, in annabi ya mai nisa, ban samu tafiya Madina ba, kullum ina so in je, amma ikon Allah sai ya gindaya wani abu, ban samu damar zuwa kullum ba, fa mashhadu, akwai inda nake gane shi muna tare, fil qalbi, a cikin zuciyata, laysa bisarifi, kuma wannan maganar ya ce ba ta rabuwa, ba ta yankewa har abada. Wannan ma'arifa ce, akwai inda nake gane muna tare.
Haka yake.
Ina ji ana fahimta ba? Wannan shine babi na uku. Babi na huɗu, habibul ilahil arshi, shi annabi Muhammad ɗin nan masoyin ubangijin al'arshi ne. Shi yafi kowa son Allah, shi yafi kowa son bayan Allah. Sai ka ce ƙidiman uhibbuhu, ƙidiman waye tuni Daman ina son shi, daman tuni ina son manzan Allah. Kidiman uhibbuhu, tuni annabi Muhammad shi nake so. Wa askuruhu, shi nake tunani kowane lokaci. Yaumi, a cikin wuni na na rayuwata gaba ɗaya. Wa amsi, da jiya, wa alifi, da ɗazu.
Allah biya.
Habibun, babban masoyin Allah ne. Khalilun, shine khalilun lahi. Khatimun, shine cikamakin manzannin Allah. Wa muqaddimun, shine abun gabatarwa, shine na gaba. Karimun, mai girman kyauta ne, shi yafi kowa kyauta. Azimun, mai girman daraja ne. Kulkuhu, amma sanin halin manzan Allah inda arifi, yana wajen masana alqur'ani, shine a karatu yake. Duk wanda ya san annabi kasan alaramma ne.
Gaskiya.
Sufofin annabi ba akwai wanda ya kawo su fiye da alkur'ani? To inda arifi ɗin nan ana nufin alaramomi. Sanin halin manzan Allah da ya manzan Allah yake, shehu ya ce a tafi wajen alaramomi suke karanta shi kullum.
Gaskiya ne.
Bashirun, annabi shi mai bishara ne zuwa ga bayi, a zo a yi kaza akwai rahamar Allah. Nazirun, mai gargaɗi ne ga bayi, a daina kaza akwai azabar Allah. Aqibun, shine na ƙarshen annabawa. Wa sana'uhu bihi ja'ana al-furqanu, sai ka ce yabansa al-furqanu, qur'ani, ja'ana bihi, ya zo mana da shi ba'ada sahaifi, bayan wucewar littattafan annabawa. Duk littattafan annabawa sun zo da sufofin manzon Allah, bayan zuwan alqur'ani shi ma ya kawo mana. Wannan shine abin da ake nufi. Halabtu yaminan, na yi rantsuwa da Allah, rantsuwar da ba kafara, inna dahara, matuƙar zamani, mufradun, annabi shi kaɗai ne a cikin darajarsa. Fala ya ta'atta ko ya ta'atta ne ba wai fala ya ta'atta, bai dace ba an yi sannan ka kawo na biyu ka ce za ka daidaita da manzan Allah a wajen daraja, shine a biɗarifi da wani mutum sabo, wani fararren mutum, ka ce za ka ɗauko shi ka haɗa da annabi. Shehu ya ce bai dace ba ka kawo na biyun annabi a cikin daraja da wani mutum sabo. Wanda duk ka gani ko meye ne in ba Allah ba, to albarkacin manzan Allah yake ci. Ina ji ana fahimtar zantukan mu ba. Wa inna li kulli al-anbiya'i kawariqan, lalle dukkan abin da yake wajen annabawa, irin abin da yake ta al'ada da mu'ujizozi da ake gani, wanda yake ba da shawa, wanda yake burgewa, sai ka ce kullu khalifi, dukkan abin da annaba suka dosano, kad hazaha, haƙiƙa sun tattaro shi ne, sai ka ce minal Mustafa, daga annabi Muhammadu tsarkakakken Allah. Ina ji ana fahimta ba? Kullu kharifi, dukkan abin da annaba suka dosano shi, kad hazaha, suka tattaro shi, ya zama tattare da su, to minal Mustafa, daga annabi Muhammadu suka same shi. A wahum, su annabawa, kulluhum, dukkan su, gurrun, ma'ana wai suna da wata alama, farin sofanan da ake gane annabawa ne. In dai annabi annabi ne, da kayi mu'amala da shi za ka ga daban yake da sauran mutane. Allah ya keɓance shi da wata baiwa. Saratun ajillatun, kuma suna da gadaje na mulki mai girma, masu girman daraja ne. Kowane annabi mai gadon mulki ne, shi ake bi a gane Allah a wannan zamaninsa, kuma mai girman da babu irinsa ne. Amma wa ma kamar Abdullahi, babu kamar ɗan Abdullahi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inda dawa'ifi, a wajen taron halitta gaba ɗaya. Da an tara halitta gaba ɗaya, to annabi Muhammad shine saman kowa. Wannan shine. Akwai saura ba? Fa Musa wa Ibrahim, annabi Musa ɗin nan shine kalamullahi, wa Ibrahim, da annabi Ibrahim wanda ake cewa kalilullahi, ma'ana ji Maryam, tare da ɗan Maryam ruhullah, annabi Isa ba, lahum rutubatun, dukkan su masu darajoji ne. Wal kullu, dukkan su, amnun, aminta ne, lil ka'ib, ga dukkan ma'abocin zun tsoro. Kowane annabi in kana da shi, wallahi ka kuɓuta. Ba annabin da zaka bi kai nadama, an ji Maulan Mushe Ibrahim. Duk annabin da ka san ka bi, to ka amunta daga tsoro, kana tare da Allah tabaraka subhanahu wataala. Walakin na mal mukutaru, sai dai ka ce babu shi, lalle shi annabi Muhammadu al-mukutaru arfa'u munsiban ba, shine mafi ɗaukakar darajarsu. A nalul aqdamina, Abinda magabata ga ɗarifi shugabanni suka samu annabawa na darajoji na dukkan baiwa, sai ka ce faminhu, daga manzon Allah ne, wa minhu suka same shi. A ulumul alami na baiti na gaba, ilimin halitta gaba ɗaya, duk abin da kaga ka fahimta, karatun boko ne, iya kasuwanci ne, iya kwamfuta ne, iya meye ne, duk dai wata baiwar da kaga Allah ya baka ka riƙe, Shehu ya ce faminu ka sai daga annabi ne aka baka wannan sirrin. Fa Adamun, shi Annabi Adamu ɗin nan, kullimar asama'a, sunayen da aka sanar da shi wanda aka tura mala'iku ɗin nan su ba da amsa suka gagara, shi annabi Adam ya ba da amsa bihi, da sirrin manzan Allah ne ya samu kuɓuta har ya faɗi wa'annan sunayen, kowa ya san haka qabla ta'arifi, tun gabanin shi annabi Adam ya san wa'annan sunaye. An sanar da shi wa'annan sunaye, ya samu ba da amsar su a wajen Allah tabaraka subhanahu wata'ala a gaban mala'iku har suka yi masa sajada, da sirrin annabi ne aka san masa wannan baiwa. Fasada, sai ya jagoranci biza auladuhu, ma'ana ‘ya'yansa. Ma'ana in aka ce wane shugaban halitta, sai a ce annabi Adam. To albarkacin annabi Muhammad ne ya samu ya zama shugaban halitta din. Wa huwa sayyidun, ya zama shugaba bi sirri wujudil kauni, da sirrin annabi Muhammadu ne wanda aka samar da kasantattu ta dalilinsa. Jammul ma'arifi shine matattaran masana Allah gaba ɗaya. Manzan Allah, in kana neman matattaran masana Allah, to ma'ana in ka samu annabi Muhammad, to ka zo magare tikewa. Baiti da za mu ƙara sai ya ce fa ausafuhu, kwatancen manzan Allah in kana so ka kwatanta shi, qudusiyatun, tsarkaka ce kawai gaba ɗaya. Da an ce maka waye ne annabi, ka ce tsarki ne zalla, in ji shi Ibrahim kawai. Wa huwa, shi nan kassama ya ɗaukaka ala rutubatul arsali, a bisa darajojin manzannin Allah, darajojin annaba suna kasansa, fauqasa saqaifi, har ya je sama rufe rufe duk hijabai, sai da ya je inda ba kowa daga shi sai Allah tabaraka subhanahu wata'ala. A fa ayatuhu, bai wasu annabawa gaba ɗaya, ayatuhu, daga ayoyin manzan Allah ne aka yi musu baiwa. Daga baiwar manzan Allah ne aka yi wa ainihin annabawa baiwa. Wa hawa, shi manzan Allah, ƙassaƙa, hakika ya shayar jiyushan, da wata runduna, bi faidin, da kwararar ruwa na albarka, min bananin lata'ifi, daga wannan yatsunsa masu taushi. Lokacin da aka rasa ruwa ɗin nan, hannunsa ya daga aka samu abin da aka yi buƙata, aka sha ruwan, aka yi ibada. Babu lokaci saboda bayanin zai ja tsawo. Wa sabbahatul ashjaru ba, tsakuwa ta yi tasbihi lokacin da manzan Allah ya ɗauke ta fi wasfi kafihi ba, a cikin tafin hannunsa. Lokacin da aka ce wa ma ramaita iz ramaita ɗin nan ba, lokacin da annabi ya ɗauki wannan tsako da aka ce lokacin da kai jifan ba kai ne kai jifan ba, walakin Allah rama. To wannan tsakuwar annabi yana cirarta sai ta ce ashhadu an la ilaha illallah annaka rasulullah, shine ma'anar. Wa ahayal lazi, ya raya wannan karmata wanda ya mutu, shugaban jama'a ne suna kuka, ra'asu dawa'ibi, shugaban jama'a, annabi ya ce tashi ka ci gaba da jagorancin su bayan ya mutu. Za mu ci gaba da ni ko za na?
Za a iya addu'a haka.
Za a iya raba shi biyu ba?
Eh, a yi addu'a.
Sai mu tashi wa sabbahatul ashjar din ba zuwa wani sati in abin nan shine abin da za a yi ba. Ina ji haka din ai yayi, za a iya ai ya fi 10 ma ko? To sai a takaita haka din.